Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake yankawa da kuma ɗinka irin wannan hannun, wato puff sleeve ko kuma puffy sleeve. Ku biyo mu. Wannan shine pieces ɗin da wato zan yi hannun da shi, inci 27, saboda haka faɗinsa kuma inci 7, guda biyu ne. Sannan shi ma wannan inci 14, sannan kuma faɗinsa inci 5, saboda haka za ka iya sa inci 4, shi ma guda biyu ne duk kansu ɗaya. Saboda haka na farko kansu ɗaya, na biyun ma kansu ɗaya. Sai kuma wannan na uku shi ma tsayinsa inci 14, faɗinsa kuma inci 2 ne amma a ninke yake, saboda haka shi ma guda biyu ne. Saboda haka kowanne da ɗan uwansa kenan. Sannan shi kuma hannun da na riga na yanka shi tsayinsa inci 10 ne, sannan bakin hannun ina saka inci 7. Sai kuma nan tsayin gurin da wato hammatar hannun da zuwa gurin da ake tattara shine inci 13. Kamar yadda kuke gani gashi za mu ɗinka shi, za mu ga wato yadda ake ɗinkawa da kuma yadda ake tattara. Ana yi masa tattara normal tattara da keke, za ka ringa lanƙwasa kana takewa, sannan kuma ana yi masa zuga wanda za ka ɗinka shi sai ka sa ka kama zare guda ɗaya daga cikin ɗinkin da kai, za ka ɗinka shi babban lamba kenan sai ka zuge shi. Sannan kuma ana saka roba, saboda haka ya danganta da irin wanda za ka yi. Ni yanzu haka zan yi wato wanda ake yi na ɗinki kenan, zan saka babban lamba sai na ɗinka shi har izuwa ƙarshe. Sannan sai na kama guda ɗaya daga cikin zaren da na yi ɗinkin sai na ja shi sai na zuge shi. Saboda haka zan kama ɗaya daga ciki, za ka ɗinka ne gefe da gefe. In ka ɗinka nan gefen shi ma ɗaya gefen sai ka ɗinka shi, sai ka zuge shi kamar yadda kuke gani. Za ka zuge nan gefen, sannan shi ma can gefen za ka zuge shi. Kada ka manta, idan wannan shine shigowarka wannan channel na farko, idan baka taɓa danna mana subscribe ba, to muna da buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna liking, sannan ka share ta yadda kowa zai amfana. Idan ka danna subscribe shine YouTube za ta sanar da kai sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da irin kulawarku. Kamar yadda kuke gani gashi na tattare shi, saboda haka gefe da gefen ne wannan zugar, zan kuma ɗora shi akan wannan da kuke gani, zan ɗinka shi. Shine wanda ne maganarsa inci 14, sannan kuma na ce faɗinsa inci 5. Saboda haka za ka iya saka inci 4, za ka iya saka inci 5, ya danganta da yadda kake buƙatar tattaran ta kasance. Gashi kamar yadda kuke gani ina ɗinka shi. Sannan kuma za ka iya sa step collar a ƙasa, sannan sai ka ɗora atamfar kenan akan step collar ya kasance yana daga ƙasa kenan, sannan sai ka zo kai wannan tattarar taka. Gashi zan ɗinka shi har izuwa ƙarshe kamar yadda kuke gani. Gashi na ɗinka shi zuwa ƙarshe. Saboda haka ɗaya gefen shi ma abin da zan yi masa kenan, zan ɗinka shi tun daga farko har izuwa ƙarshe. Gashi kamar yadda kuke gani. Yana da kyau ka kalli bidiyon tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Sannan kada ku manta da share. Duk wanda ya kalli bidiyon ya yi mana share zuwa Facebook, WhatsApp, da sauransu, ta yanda kowa zai amfana. Gashi kamar yadda kuke gani, shi ma na ɗinka ɗaya gefen har izuwa ƙarshe. Saboda haka abu na gaba shine hannun zan zo shi ma zan jona hannunsa. Wannan shine bakin hannun, saboda haka ba shi zan fara sakawa ba tukunna, gundarin hannun zan fara haɗawa a jikin shi wanda na yi tattaran. Wato wannan shine gundarin hannun wanda na yanka shi. Gurin wannan tsagar shi zan ɗinke yanzu. Idan na ɗinke shi, sannan sai na zo na jona shi a jikin wancan wanda na yi tattarar, sai mu ga kuma yadda zai kasance. Gashi na ɗinka shi. Za ka ɗan yayyanka shi, hakan yana taimakawa wajen fitar da shape ɗin abu. Saboda haka gashi zan ɗinka shi. Zan ɗinka shi tun daga farkonsa har izuwa ƙarshe. Sannan sai na ɗauko landin sai na saka a jiki tare da wancan wanda zai zo a bakin hannun kenan. Gashi na ɗinka shi kamar yadda kuke gani, wannan shine landing ɗin. Saboda haka shi ma zan ɗinke wannan bakin tsagar ta hannun kenan. Saboda haka za ka kifa gurin kyau da kyau, wato daidai ɗin za ka kifa shi, sannan sai ka ɗinka, sannan sai ka yayyanka bakinsa shi ma kamar yadda ka yi wancan, sannan sai ka juya shi. Saboda haka in ka juya shi, shi kuma tsayinsa kamar yadda za ku gani, tsayin landin ɗin zai kasance kamar haka, daidai wato ƙarshen wannan na jikin hannun wanda aka yi wa wannan zugar. Saboda haka gashi na daidaita su da landin ɗin. Abin da zan yanzu shine zan haɗa da landin ɗin da kuma wannan wanda yake zuwa a bakin hannun, shine wannan kenan, zan haɗa zan ɗinka su. Saboda haka zan yi alama a nan, shine zai zo daga tsakiya. Saboda haka sai na ɗora landin a kai, sai na haɗa, sai na ɗinka su gaba ɗaya. Saboda haka in ka haɗa ka ɗinka su tun daga farko har izuwa ƙarshe, idan ka juya shi shine zai zama landin ɗin ya shiga ciki, sannan kuma bakin hannun shi ma ya zama ya shiga jikin hannun kamar yadda za ku gani. Sannan idan ka juya shi sai ka bi gefe da gefensa, sai ka take bakin wato hannun kenan kamar yadda kuke gani. Na jona gashi na bi gefen na ɗinke shi, gefen hannun kenan na ɗinke shi kamar yadda kuke gani. Saboda haka ɗaya gefen shi ma abin da ya faru kenan, shi ma na ɗinke shi. Idan kuka duba za ku ga a gurin daidai, wato gurin daidai ɗin atamfan kenan, ba juya shi ne ba, a haka na yi shi. Saboda haka yanzu nan zan ƙara lanƙwasa shi kamar yadda kuke gani. Zan ɗinko daga bakin hannun har izuwa hammatar hannun kenan, amma daidai na kifa. In kuka duba za ku ga na wato kifa shi gurin daidai ɗin atamfas sai na ɗinka. Saboda haka gashi na ɗinka shi, zan ɗan yayyanka bakin amma ba zan taɓa wato gurin ɗinkin ba. Ba zan taɓa gurin ɗinkin ba, sama-sama zan ɗan yayyanka shi kamar yadda kuke gani. Idan ba ku manta ba, na yi maganan cewa gurin daidai ɗinsa na ɗinka kamar yadda dai kuke gani. Za ka juya shi kamar haka sai ya dawo baibai. Idan ya dawo baibai, sannan sai ka ƙara kamawa ka auna daidai adadin yadda kake son hannun ya kasance.
wato faɗin hannun ya kasance, sannan sai ka ɗinka shi. In ka ɗinka shi ka juya, shine zai zama wato bakin hannun ya shige, ba a iya ganinsa, kamar yadda za ku gani idan kuna biye da mu. To ga shi kamar yadda kuke gani, na ɗinka shi ga shi har zuwa ƙarshe. Saboda haka abin da za ka yi shine za ka ɗan yayyanka shi, amma na yi maganan ba a taɓa wato ɗinki, za ka yanka shi ne daidai yadda zai zama ba zai taɓa wato ɗinkin ba, sai ka juya shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hannunmu, wato puffy sleeve ko kuma puff sleeve, ko kuma a ce masa hannu mai ribbon. To ya danganta da yanayin sunan da ka san shi da shi. Saboda haka wannan shine hannunmu, ga kuma ɗaya hannun shi ma kamar yadda za ku gani. Muna godiya sosai da ziyartar wannan channel mai albarka. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyon.